Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki. Salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. A shiri na musamman da aka samar da shi domin tattaunawa da sha'irai masu yaban Annabi alaihi salatu wasalam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka. A wannan sati mun samu baƙuncin ɗaya daga cikin sha'irai wanda suke ta faɗi tashi a cikin wannan hidima ta yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallam a wannan fada tamu, wanda za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da zuwa.
Yauwa, barka dai.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya lau wallahi.
Masu kallo da sauraro za su so su san suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
To, auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. A farko dai sunana Umar Salisu wanda aka fi sani da Mai Darajoji. An haife ni a jihar Kano cikin Gwale Local Government a unguwar Hausawa Sarran Awaisu, Hausawa ta gidan Sheikh Ali Harazimi. To, a nan na taso, na yi firamare, na yi ilimin zamani, na yi firamare shekara 6 ɗan daga firamare, na tafi na yi shekara 6 a sakandare inda na gama a Rumfa Kwaleji, sannan kuma na yi diploma a Aminu Kano, wato legal. Na yi diploma, na haɗa ilimina na diploma a nan. To kuma daga nan dai ba a cigaba da karatun bokon ba, aka tsaya haka dai. Ake ta wannan hidima ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. To, na dai abubuwa dai kala-kala dai na gwagwarmaya a cikin yabon dai, wanda idan ka zo ka tambaye ni zan gaya ma a hankali insha Allah.
To a ɓangaren shi rayuwa ta ilimi, idan muka waiwayi karatun addini, wanda dama kusan shi ne tsani na ita wannan harka ta yabo.
Na'am.
To shi kuma zaman ce da ina da ina aka yi?
Ƙwarai kuwa. To ai ilimin addini ma shi ne ma na farko da shi ne ya taimaka ma ya ba da dama ake yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama. Tunda dama shi yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama ai ba a yin sa ma sai da ilimi.
Ƙwarai da gaske.
Yawwa. To mun dai yi karatu, mun yi makarantu na Islamiyya a nan cikin lungun namu. Akwai makarantar mu ta Islamiyya wacce ake kira Madrasatul Imam Magili Islamiyya.
Na'am.
To a nan mun yi makarantar dare wanda a nan muka yi ilimin littattafai tun daga su ahalari, su ƙawa'idi, su Majma'ul Bahrain. To kuma bayan nan kuma akwai irin karatun soro da nake zuwa wajen malamin Malam Mahmud, shine limamin unguwar.
Na'am.
Allah ya yi masa rasuwa. Da kuma wasu malaman da aka ɗan yawo dai haka ana neman ilimin a gurinsu wanda har yanzu ba a tsaya ba. Ana ɗan zuwa wasu makarantun. Dama shi ilimin addini ai shine rayuwa gaba ɗaya. Shi dama ba ma shi ba a gama shi.
Gaskiya ne.
Shi ba a gama shi. Amma na boko dai ga level ɗina na faɗa, amma na addini ma yanzu ko ran Alhamis ɗin idan ta zago, mukan karɓi karatu da muke na Alhamis da Juma'a.
Na'am.
Banda kuma na tun daga Asabar ɗin har zuwa Laraba da muke yi, akwai mujamma'u ta gidan Sheikh Ali Harazimi da muke yi, ita ma dai ana ɗan tattaɓawa dai.
Na'am.
To shi ne dai wannan shi ma a taƙaice ɓangaren ilimin addini.
Ita wannan harka ta yabo, dama an gaje ta ne ko kuma daga baya aka tsince ta?
To gaskiya dai ni ba gadarta ne ba.
Na'am.
Abin da ya jaza min ita nake yi, akwai wata ƙungiya Ushaqun Nabi sallallahu alaihi wasallama, fitacciyar ƙungiya ce a Kano da wajen Kano ma duk an san ta, tunda ta shekara kusan yanzu 40 da wani abu.
Na'am.
50 ba kaɗan, uwar ƙungiya ce. Akwai yayyena a ciki guda, akwai yayyena guda biyu da suke yin ƙungiyar.
Na'am.
Akwai Sabo Salisu, akwai Aminu Salisu Hausawa da Sabo Salisu Hausawa. To ta hanyar su ina ɗan bin su haka ina zuwa wannan ƙungiya. Suna tafiya da ni ina ɗan ƙarami tun suna ɗauka ta ma a hannu za a je ajiye ni da ana yi ina ji.
Allah sarki.
Haka to tun a nan na ɗan fara ƙwaƙwalwata ta fara washewa. Ta fara washewa dai a hankali a hankali, kuma daga nan ɗan fara girma dai a haka a hankali a hankali sai na fara ƙoƙarin ya za a yi nima in fara yin rubuta waƙa. Waƙar da na fara rubutawa ta farko, ita wannan makaranta da na gaya ma wacce muka yi islamiyya a cikinta ita ce Madrasatul Imam Magili.
Na'am.
Ita na fara rubutawa sannan shekara ta bai fi 9 ba.
Allah.
Kuma.
Kuma a sannan ma gaskiya ko Hausa ma ban iya rubuta ba dai, akwai wanda in na faɗa sai ya rubuta.
Na'am.
Ita ce waƙata na farko da na san na fara yi wannan makaranta.
Na'am.
Har yanzu in ka buga za ka ga shekara wajen 25 ma ko a mafi.
Lallai an kwana huɗu. Ba ma biyu ba.
Yauwa, to shi ne gaskiya. To wannan ita ce waƙata ta farko.
Na'am.
Wacce yanzu ma dai ni kaina yanzu ka ce na kawo ta dai sai a hankali. Ita ce waƙata ta farko da na fara yi wannan makaranta. To kuma daga nan sai abin ya riƙa buɗewa na ɗan yi hankali har ita na zo na shiga wannan ƙungiya ma aka samun ɗan autan Ushaƙun Nabi.
No. Eh. Na'am, sannan saboda ƙarancin shekaru.
Yauwa, a san ɗan ƙarami sai ake ɗauka ta a hannu za a tafi da ni sai a je ajiye ni a tsakiya.
Allah ya. Eh.
To aka fara gabatar da ni ina yi aka samun ɗan auta. Ni ɗan autan Ushaƙu saboda ba mai shekaru na gaskiya mai ƙanƙantar shekaru na.
Mm.
To a hankali dai haka ina yi ina yi ina yi aka kuma yin wata aka kuma yin wata to har zuwa kawo yanzu. Ne ake ta wannan dai hidima har yanzu dai a cikinta ake ka'in da nan bani da abin da ya wuce yabon Manzon Allah.
Alhamdulillah. Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Yauwa, shi ne abin da na sa a gaba gaskiya ban da abin da na sa a gaba sama da shi.
Gaskiya ne. To yanzu a iya cewa a gashi lallai shekaru 20 da ɗoriya da aka shafe da faruwar al'amarin. To shiga studio a rera kuma fa? Tun a wancan lokacin dama an shiga studio ko kuma yawwa.
Eh, shiga ta studio na farko 2005.
2005 kamar shekara 19 kenan yanzu.
Eh, sanda na shiga yau shekara 19 kenan. Shi ne shiga studio ta na farko sanda aka yi yayin waƙar Malam Bashir Ɗandago Sannu Uwar Sharifai.
Na'am. Eh.
To in ka buga zaka ga shekara 19 kenan. To ana cikin wannan yayin wannan waƙar bata jima da fitowa ba.
Na'am. Eh.
Ni ma na yunƙura na yi wa Sayyida Faɗima waƙa.
Na'am.
Shi ne ita wannan waƙa mai darajoji wata ka faɗa min ita sunanta ake gaya min.
Eh.
Saboda gaskiya da ita aka san ni, da ita kusan Allah ya ɗauka ni aka san ni a wasu wurare da Allah ya haska ni.
Na'am. Mm.
Ita wannan waƙa mai darajoji.
Mai darajoji.
To 2005 na rubuta ta.
Na'am.
Na shiga studio na buga ta. Sannan ban fi shekara 14 ba zuwa 15. To shi ne dai har zuwa kawo yanzu. Ita wannan waƙa ita ce kusan me ake cewa ita ce da ita aka sani.
Na'am.
Ko ita mai darajoji.
Eh.
Dan sunanta ake gaya mun Malam Umar mai, mai darajoji.
Na'am. Ta zama haka ta zama ita ta karɓe laƙabi.
Yauwa, ka san kowa da laƙabin da ke amfani da ita.
To kuma kamar za a ce adadin ƙasidu ko kuma ko da ƙiyasi wanda aka yi zuwa yanzu.
Eh to, To a ƙiyasi ƙasidu sai dai a yi ƙiyasin a gaskiya.
Yawwa.
Saboda wasu ma kana rubuta ne ka bayar a tafi da su wani garin ma a je a yi.
Mm.
Ko ban da su iya nawa kawai wanda nake amfani da su.
Eh.
To kawai dai a ƙiyasi dai yanzu ina da ƙasida aƙalla dai a taƙaice kamar guda 50.
Mm. Guda 50.
Eh.
Ai da yawa.
Eh to ai ka san
Yanzu kana rubuta ma wasu su rera tun daga gashi ma cikin maganar ka yanzu ka faɗa min ana rubuta ma wasu su rera kenan.
Sosai ma kuwa.
Yanzu ni ma na zo sai a rubuta min guda 15 in je in studio a sai a rubuta min.
Eh to ai yanzu da yake ka san yanzu kuma basira ba kamar da ba yanzu za ka ɗan rubuta ma dai ko ƙwaya ɗaya za a ɗan rubuta ma sai ka je ka yi ko biyu.
Sai in je studio ni ma ni ma in rera.
Eh, amma dai Allah ya hore in dai an zauna za a rubuta ɗin cikin yardar Allah yanzun nan sai ka ga an rubuta. Eh, musamman ka ga tunda ita wannan ƙungiya ma ta gogar da ni wajen rubuta waƙa yanzu yanzun nan da yin taliki ko idan mawaƙi na yin karɓa yanzun nan in mai taliki.
Gaskiya ne. Mm.
To a wannan ƙungiya Ushawu da a nan na hore na hori da haka gaskiya.
Mm.
To bayan wannan ƙungiya kuma akwai ta da na buɗe kuma ta kaina wacce ni kuma na riƙa ja mutane na buɗe ta na zama shugabanta.
Na'am. Wanda ake zama, eh.
Ita ma dai shekarar ta ita kuma wannan ƙungiya ita shekarar ta 20 ma kenan kusan har da ɗaya ma yanzu.
Ita ma an daɗe da yawa.
Ita ma an daɗe da yawa.
A lallai.
Ita kuma sunanta Shu'ara'un Nabi. Yangu Shu'ara'un Nabi.
Na'am.
Tana nan a cikin yau matasan sha'irai yau ka san akwai shu'ara'u ta ƙasa to akwai Shu'ara'un Nabi.
Matasan sha'irai annabi. Eh.
Tana nan ranar Asabar ɗin nan mai zuwa ma za mu yi maulidin mu na ƙungiya da muke. A nan unguwar tamu Hausawa bayan gidan Sheikh Ali Harazimi wanda zai shugabanta sunansa Malam Usman Ahmad Fasali.
Na'am. Eh.
To haka dai muke ta gudanar da abubuwa dai muke ta faɗi tashi har yanzu a cikin lamarin Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To kuma a idan muka waiwayi gida
Na'am.
tun daga shi dama abin ba gado al'amarin aka yi ba.
Na'am.
To ya yanayin aka samu karɓuwar abin a gida musamman ga magabata aka ce mahaifa ko da sauran 'yan uwa, yaya suka karɓi abin a lokacin da aka shige shi?
Na'am. Eh, ai sanda aka shi tunda na ce ma akwai na guda biyu da suke yin lamarin.
An yi haka dama ka ce min ga dama akwai waɗanda suka gabace ka ma tukunna a gida.
Yauwa, akwai na guda biyu. Yauwa, to kuma dama gaskiya mun taso a gidanmu mun ga soyayya Annabi. Iyayenmu masoya Manzon Allah ne.
Sallallahu. Mm.
Eh, akwai mahaifina Allah ya gafarta masa. Bai fi wata 5 da rasuwa ba.
Amin ya Allah. Allah sarki.
To ya mun taso mun ga wannan su ma yayyen namu da suke yi a gidan ana ƙara masa ƙaimi.
Mm.
Kuma ni ma na zo Na shiga. To haka dai mahaifiyata ma ita muna nan ma tare da ita, Allah ya saka mata, Allah ya ƙara mata lafiya, Hajiya.
Amin. Amin.
Ita in zan tafi shagon ma ta yi min wanka ta samun kayana da ƴar babbar riga ta haka.
Eh.
Na tafi. Inda zani har zuwa ke ana ɗauka ta fa a gida. A firamare ma haka duk aji aji ake zuwa ake ɗauka ta.
Allah Allah sarki.
Ina firamare one zan shiga wancan ajin a ce a zo ne yaban manzon Allah can ajin, in je can ajin na yi haka.
Mm.
To in za a yi maulidin makarantar kuma dama ni ne mawaƙin makarantar. Sannan ina ɗan ƙarami shekara 10 ba zuwa 11 haka.
Na'am. Allah.
Firamare sanda muka shiga firamare na ɗan shekara ta 8 ƙasa na firamare.
Eh.
To To shekara ta 9 na fara rubuce-rubucen nan da waye.
Idan lokacin ya ga shi.
To wallahi haka ake zuwa ake ɗauka ta daga nan ajin daga nan ajin kuma in za a yi maulidin makarantar a zo mahaifiyata za ta yi min wanka ta samun babbar riga ta samun kwalli.
Mm.
Mu tafi a je a rera yabon manzon Allah a rako a haɗo da prefect su rako ni gida.
Eh. Allahu akbar.
Da alkhairai da yawa.
Sai Allahu akbar.
Wallahi tallahi to dai shi ne dai wannan dai.
To kuma duk da duba da dama ƙarancin ma shekaru da aka faro abun. To kuma idan an rubuta duk da dai dama ga rijalai tun a gida ma, amma wa ke duba kuma rubutun da aka yi?
Na'am. Na'am. Eh, shi ma ɓangaren duba ai kaga shi ma abu ne mai zaman kansa.
Mm.
A cikin wannan ƙungiya tamu Ushaqun Nabi akwai wasu mawaƙa fitattu zaƙaƙurai manyan madayai a ciki.
Na'am. Mm. Na'am.
Akwai Malam Ahmad Lawan Sharfaɗi, shi ma fitacce ne an sassan shi.
Na'am.
Gwani ne wurin waƙa. Shi ma yana duba mun waƙa in na yi a wannan shekaru nakan kai masa ya cire wasu abubuwan ya sa mun wasu ko ya ƙirƙirar min wani abu ma ya ce wannan amshin ma ya tashi kawai bara in ƙirƙirar ma wani.
Mm. Na'am.
Ko na kasa wani abu in ce masa Malam Ahmad gashi sai ya yi min. To ya taimaka min. Akwai kuma Malam Ali Bashir Hausawa, shi ma tsohon mawaƙi ne Malam Ali Bashir.
Eh.
Iya nan shi ma muna tare da shi a nan Hausawa ta gidan shehi muna tare da shi.
Na'am.
Su ma duk iyaye ne a cikin wannan ƙungiya ta Ushaku, kuma tsofaffin mawaƙa ne wanda an san su madaya ne.
Mm.
Malam Ali Bashir Hausawa. Shi ma ya taimaka min.
To.
Akwai kuma Malam Baffajo Marmara, shi ma ya rasu kwanan nan bai fi wata 5 da rasuwa ba.
Na'am.
Wanda yanzu ma da waƙoƙinsa nake yi ma a Ushaku.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Shi Malam Baffajo Marmara.
Eh.
To sakamakon na samu nasa sai na daina yin nasa. To kuma yanzu da ya rasu yau bai fi wata 5 da rasuwa ba.
Allah sarki.
Bai fi wata 5 ba ko 6 haka. To bayan ya rasu, na'am.
Idan muka waiwayi waɗanda to aka sha gwagwarmaya da su, kamar su waye da su waye, duk daga shi ka ɗan faɗa mun sunayen wasu a ciki, waɗanda aka sha gwagwarmaya da su a lokacin, musamman a cikin ƙungiyoyin waɗanda an mada.
Na'am. Eh, ai wanda aka shi a cikin madaya?
Yawwa.
Eh, to da yake gaskiya ni ina da ƙarancin shekaru kuma na bibiyi sha'irai da yawa. Mawaƙan nan ɗaiɗaiku ne ban je na zauna da su ba, na bibbi su.
Na'am. Na'am.
Saboda samun albarkar abin da kuma ƙara wayewa da haske.
Eh.
Na bi Malam Bashir Ɗandago, ga wannan Malam Ali Bashir ɗin, ga su Malam Faruk Rufai, duk na jajje wurinsu na wanda na kai musu ziyara har da ƙungiya ta an musu majalisai shekara 20 ɗin nan baya.
Na'am. Eh. Mm.
Su Malam Bashir ɗan Malam Balaraba ɗan Musa, shi ma na bi sosai.
Mm. Na'am.
Ka fuskanta?
Ce na'am.
To irin su Malam Sabo Waziri, Muntari Magashi, su Malam Muhammadu Sabon Titi.
Eh. Na'am.
Duk na zauna da su ba wanda bai san ni ba a cikinsu.
Lallai.
To irin wannan duk na je na zauna da su na kwakwashi kuma al'amura a wurinsu da yawa.
Eh.
Yauwa wanda shi wannan mawaƙin na faɗa Malam Baffajo Marmara, to yanzu ma na kuma dawo da wata waƙarsa guda ɗaya wacce dama can ita nake yi na daina, to na dawo da ita saboda Allah ya masa rasuwa.
Mm. Mm.
Ina yin ta sosai kuma mutane suna jin daɗinta a bakina. Malam Baffajo Marmara wani mawaƙi ne a cikin Ushawun yake, ya rasu kwanan, eh, na'am.
Shi ma Allah sarki. To kuma za ka samu musamman dama a ita harka ta yabo, za ka samu akwai wanda ake kira madubi.
Na'am. Na'am.
Waye madubinka musamman a cikin sha'irai?
A cikin sha'irai?
Mm.
Gaskiya madubi na shine Malam Kabir Maulana wanda shi ma duk duniya ta waƙa ta san shi.
Na'am.
Shi ma na bi sosai na zauna da shi shi ma sosai don gaskiya na ƙaunace shi sosai kuma na bi shi na bibiyi waƙoƙinsa.
Eh, na san Malam Kabiru Maulana ne. Mm.
Allah ne ma ba zan zama kalifansa ba.
Khalifansa ba, Allah sarki.
Wani ya zo nake cin gashin kaina wanda har yanzu muna tare da shi. Shi Malam Kabir Maulana.
Allahu akbar. Eh.
Kaga tare muke da shi kuma a nan gidanmu nan gidan Sheikh Ali Harazimi.
Mm.
Yau mun ji kaga kuma ga zaman gaban shi ma da aka yi shi ma an samu haske babban ma a nan kuwa.
Na'am.
Mun ƙara samun haske ma a ƙara buɗewa sosai.
Eh.
Mm.
Idan muka waiwayi fita majalisi irin kamar na biki ko suna daga nan zuwa Ghana, China, ina America da sauransu, ana halartar majalisi?
Na'am. Eh, to ai in an gayyace ni ina zuwa mana. To ai ka san da yake ni ɗin ƙarami ne.
A'a, wane mutum a wannan shekarun.
Amma ai muna zuwa kwanan nan ma mun yi tafiya mun je Ikara Maulidi mun dawo.
Na'am. Mm.
Wanda nan gaba akwai tafiye-tafiyen da zamuyi wanda suna nan a cikin schedule ma.
Na'am.
Muna gayyata ta majalisin suna haka na je na yi ko na biki.
Eh.
Kai haka kawai ma sukan ɗan haɗa ma abu haka dai, ko irin mutanen mu su je su haɗa abu haka a falon su haka mu zauna ne a biya ta haka mara kiɗa a yi.
Kawai a yi nishaɗi ma wannan kawai.
Eh wallahi, eh da yake Allah yauwa Allah ya hore duk yadda aka yi abin yana daɗi, ko a yi da kiɗan ko a yi mamin ko a sa fiyano ko a sa kiɗa ko a zauna da baki.
Ƙwarai da gaske. Ko a zauna a yi da baki duka.
Da yake duk mun hore a wannan ƙungiyoyin namu ko ba kiɗa.
Gaskiya ne. Duk a dama an horu da irin wannan tsare-tsare.
Yauwa, ko maulidi na ji ba ko ina nake sa kiɗan ne ba, kawai wani zubin haka ake. Eh, wannan shi ne.
Kamar bayan ƙasida da ake bugawa ta audio a studio, akan yi bidiyo album musamman a waɗannan shekaru da aka kwaso naku.
Na'am. Na'am.
Tunda yanzu bidiyo album ya fara komawa tarihi.
Ya fara komawa tarihi.
To ina maganar bidiyo album?
To na yi bidiyo album guda ɗaya, shi ma 2010 na yi shi.
Na'am.
Kaga in ka buga yanzu shekara nawa kenan?
Shekara goma sha huɗu.
14? To 2010 muka je aka yi wannan bidiyo album ɗin.
Na'am.
Saboda haka ma wallahi yana nan ajiye. Yana nan ajiye ma ba a samu an fitar da shi an yi editing ba, ni hankali na bai kai kai ba, kawai ina ta abubuwa. Kuma yanzu gashi zamani ya zo an ɗaya ma abin gashi da waya da abubuwa ma da ana yi.
Eh.
Amma akwai musamman da muka je muka bar gari muka je aka yi album. Na ita wannan waƙa Mai Darajoji.
Na'am.
Muka je wani garinmu nan cikin Gezawa, wani gari Zainawa. A nan muka je aka yi, aka samu location cikin gonaki da gindin bishiyu da bakin ruwa da waye aka yi. Shekara 2010. Iya nan ajiye ko na ɗauko za a gyaggyara shi a abun nan.
Allah sarki.
Eh.
Wannan laƙabi na Mai Darajoji.
Na'am.
Ni ma sai kake tuna min da wata ƙasida ta ni ma sunanta Mai Darajoji.
To masha Allah.
To amma ni kuma kafin a zo kan Mai Darajoji ɗin sai aka samu Babullahi.
Na'am. To.
Babullahi sai ta zama ita ta zama laƙabi.
To sai kuma to kaga ni na karɓe sunan kenan.
Kafin aka zo. Amma yadda Mai Darajoji ɗin ta samu karɓuwa, to da ba dan Babullahi ta riga ita ba da ta ba da wannan ɗin sosai.
Eh. Da sunan ya zo guda biyu kenan.
Ƙwarai da gaske.
Wallahi to dai wannan suna shi da aka yi fice da shi gaskiya, Umar Mai Darajoji.
Alhamdulillahi.
Eh.
Sai dai za mu je mu kalli ƙasidar da ka gabatar mana. Za mu ɗan baka hutu ka sha ruwa, sai mu dawo kuma insha Allahu sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Na'am. Na'am. To masha Allah.
Insha Allah. Masu kallo da sauraro, mu je mu kalli wannan ƙasida ni da ku.
Mai darajoji ‘yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Mai darajoji ‘yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
To bismillah rabbana ni zan fara, ban yi kima ya Allah haɗan da basira, wata waƙa ce na shirya za na rera, gun Saddiƙa ta biya bintu Nabi Fadima.
Mai darajoji ‘yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Nai roƙo ya Allah ka ninka salati, gun mukutar Mustapha Abdul Zati, har alaye Allah ka sa sabati, sojoji ne gun mahaifin Zara Fadima. Kusan mutum in yayi niyyar zai sallah, kafin ya fara dole sai ya yi alola. To dole in sa manyan waliyan Allah, Shak Ahmad Tijjani, Jilani da Barhama.
Mai darajoji ‘yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Wallahi Allah a yanzu ni na shirya, zan yi yabanta ba gudu ba ja da baya. Na yi roƙo ya Allah ka goya baya, in yi yabanta ‘yar ma'aikin nan naka Fadima. Fadimatu Zahra'u sannu batula, yin begenki ne ke cire wani kasala, kin yi fice cikin ‘ya'yan manzan Allah, wallaya Allah Fadima jikin fi su girmama.
Mai darajoji ‘yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Ke ce ‘yar gata a gurin ɗaha Shafi'u, ‘yar lelen manzo Fadimatu Zahra'u, ba me ja da ke ya ummu shurafa'u, du maƙiyinki ran kiyama wata za ya tsunduma.
Fadima baya talauta, sai dai kullum ya dinga samun wadata. Mai ya jawo wa mutum haka sai san kibinta. Mu ƙaunarki yanzu ma mu muka fara Fadima.
Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Kun begen ki Fadima ba na fashi, ban jin daɗi ya banki in na ƙin shi. In ba mutuwa ne ba ya za a yi na bar shi. Dan begenki na da daɗi ya fi maɗi da zuma. Duma ta yi kabaɗinsu babu kamar ki, dukan isar su Fadima suna ƙasanki. Don kin girmama cikinsa Allah ya baki, domin isarki aurenki aka ɗaura a sama.
Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Ba misalta ta wato ‘yar mai maka, yadda ake zatanta to ta wuce haka. ‘Yar masu girma dole ne in miki waƙa, karɓi yabo na faɗi tun kafin na haddama. Mai darajoji Fadima ‘yar mai daraja, mai hujjoji Fadima ‘yar mai hujja, mahaifiyarta ita ce na Khadija, matar manzo ta fara babar Nana Fadima.
Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Ba mahalukin da ya san cikar isarki, daga Allah sai annabi su suka sanki, su suka san dukkanin cikar isarki. Wallaya Allah Fadima dole kowa ya sallama.
Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima. Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Imam Aliyu gaida kai gwarzon yaƙi, ga ka jarumi sannan babban sadauki, ga ka sahabi sirkin ɗaha ma'aiki, kuma shi ne ma mijinta wato Nana Fadima. Hassan Husaini dole ne in gaishe ku, dukan daraja to ta biyo bayan ku. Manzan Allah ɗa shi ne kakanku, Sayyadi Ali babanku babarku Fadima.
Mai darajoji 'yar ma'aiki gaishe ki Fadima.
Babu wani wanda ya san irin matsayinki, ba wani mai isa da ɗaukaka da ya kai ki. Kin wuce kowa kin gaba ɗiyar ma'aiki, na san ki so na haƙiƙa Zara Fadima.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Da fatan an nishaɗantu da wannan kasida ta Mai Darajoji. Sai dai Malam Umar.
Na'am.
Wannan kasida ta Mai Darajoji.
Na'am.
Idan muka kalli asali ma menene ya ja hankalinka kai ita wannan kasida?
To, ita wannan kasida ta Mai Darajoji, abin da ya ja hankali na na yi ta, sanda Malam Bashir Ɗandago yi wannan waƙa ta Sannu Uwar Sharifai ta Sayyida Fadima. To dama ban da waƙa ta Sayyida Fadima. Eh, ina da waƙoƙi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama. To ina son in yi wa Sayyida Fadima waƙa. Wannan waƙa sai ta ƙara zakar da ni ta Malam Bashir Ɗandago, Sannu Uwar Sharifai. Allah ku cikin ikonsa a wannan shekarar bata ƙare ba, shekarar 2005, shekarar da ya yi ta bata ƙare ba, na ƙirƙiri wannan waƙa ta Mai Darajoji. Na ƙirƙiri amshin, na riƙa dinga mata baitoci a hankali a hankali. To shi ne dai kuma har Aka samu aka shiga studio aka buga ta. Wanda ta dalilin wannan waƙa ita ce ta sa aka sani kuma na yi mu'amala da mutane kala-kala.
Yanzu a iya cewa ita wannan ƙasida kamar ita ce bakandamiyarka kenan, wadda da an ji ta an san kawai ƙasidar Saidi Malam Umar ce.
Eh, a gaskiya ita ce, tunda ita ce da an ko guri na je a gaishe ni za a ce ga Malam Umar mai darajoji ya zo, ko an zo nema na unguwa za a ce gidansu mai darajoji, wasu ma za su suke ce min mai darajoji. Kusan gaskiya kamar ita ce dai bakandamiya wacce aka Allah ya ɗaga ni dalilinta.
Ta yi ta.
Na'am.
Alhamdulillah, a Saidi Malam Umar.
Na'am.
Idan muka waiwayi ƙalubale a cikin kowane al'amari dama akwai shi.
Na'am.
Wani irin ƙalubale aka fuskanta a ita wannan ko ma ake fuskanta ƙila har yanzu a cikin ita wannan tafiya ta harkar yabo?
To shi ka san dama ita haka duniya take, ai ƙalubale yanzu ma a cikin sa ake, in ka gama da wani, wani zai ƙara ɓullowa. Yauwa sanda aka yi wannan waƙa akwai wani sharifi jikan manzon Allah Sidi Sharif Al'alawi.
Na'am.
Sanda ne wannan waƙar, sanda na gaya ban fi shekara 14 ba da waƙar ta ɗan fara fita, har gida ya sa aka zo aka ɗauke ni aka kai ni har gurinsa.
Na'am.
Ina da wani gida a nan Sani Mai Nagi.
Na'am.
Ana mata da sai aka ce akwai wani waƙa wani yaro ya yi sai da Faɗima waƙa. Na je aka yi majalisai ya yi min kyaututtuka. Wanda ta dalilin wannan waƙa ma ya zo ko na zama ɗan gidansa ma muna zama da shi. Kullum ma muna tare, duk inda zai je taro ma za a tafi da ni zan yi waƙa. Saboda abin yana ƙayatar da shi a ƙanƙantar shekaruna zai sai da Faɗima waƙa. Sannan ƙalubalen da na fara gamuwa da shi ma kafin in je gidan nasa an fara jifa na da cewa ko ɗan shi'a ne ko waye, ka san mutane. To ita kuma soyayyar Ahlul Baiti ai ba ɗan shi'a ne kaɗai yake son Ahlul Baiti ba.
Gaskiya ne.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne.
Su ai san su addini ne ma.
Soyayya ce ta duk musulmi.
Yauwa haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ku koya ƴaƴanku san annabi da san ahalin gidansa sannan sannan karatun Qur'ani.
Wannan haka yake. San gidansa.
To na sha wannan ƙalubalen cewa ni ai kaza nake waye da waye da waye. Kuma ni aƙida ta bata ja ni. Yauwa. Shi ne.
Gaskiya ne. To kamar misali idan muka kallo kafin in dawo kan ita nasara ɗin, shi ma wannan zai iya zamowa daga cikin ƙalubale. Tsawon shekarun da aka shafe ana ita wannan gwagwarmaya.
Na'am.
Menene abin da kake gani wanda yake ɗan baka takaici a cikin harkokin gudanar da harkokin yabo tun daga wancan lokacin zuwa yanzu?
To akwai wani abu gaskiya har yanzu na tuna abin yana bani mamaki bana manta da shi. Akwai wani maƙocina yanzu haka ma har yanzu muna tare da shi. To sanda na fara harkar waƙa ina ɗan ƙarami fa yana ta ganin ana zuwa gurina a zo a yi sallama da ni a zo a ɗauke ni a tafi da ni gurin maulidi in dawo da alkhairai da waye. Haka kawai ya zo har gida ya same ni. Ya ce Umar fa na ga gaskiya alamun fa waƙan nan fa da kake na ga alamun fa gaskiya ba za fa ka zama wani abu a cikin waƙa ba.
To.
Na ce to ya haka kuma? Ce shi dai kawai abin da ya hango kenan. Ce to na to kai kana cikin masoya kenan ko kana ɗaya ɓarin? Ni ban ma damu da abun ba kuma sai daga baya na ce to wannan ai kaga shashanci ne a ce mutum maƙocinka ya zo ya same ka ya gaya maka. Amma kuma na ƙara hankali na ga to ai matakin nasara ne. Dama mutum wani abun ai ƙalubale daga gida ake fara samun sa.
Gaskiya ne.
Kuma yanzu haka ma shi ma ya manta ma abun kuma haka muna tare da shi ma yanzu haka ina majalisar ma sai ya zo a gurin ma ya tsaya ma ya yi. To wani abun na tuna yana ban dariya kuma yana ban takaici.
Babban magana.
Eh.
To idan muka kalli kuma ita nasara ɗin fa, wace irin nasara ake ganin an cimma a ita wannan harka?
To gaskiya an samu nasarori da yawa.
Na'am.
Tunda nasarori da aka samu na farko an yi mu'amala da mutane wanda suke manyan mutane. Wanda ba don wannan dalilin yabon ba ma ba ka isa ka je inda suke ba. Amma dalilin yabon Manzon Allah kamar shi wannan Sharif Al'alawi ɗin da na zauna da shi, kaga ai yabon Annabi ne ya kai ni wurinsa. Na yabi Sayyida Faɗima ya ji daɗi ya ja ni a jikinsa. To akwai irinsu da yawa. Na zauna da wasu wanda ma dai ba sai na kama suna wasu manyan mutane a cikin garin nan duk sanadin yabon Annabin na zazzauna da su. To kuma gashi muna tare da bayin Allah. Maulana Sheikh Ali Harazimi da Maulana Sheikh Musa Gwale wanda duk ta nan hanyar na samu haske a cikin yabon da nake na ƙara samun taraƙi zuwa yanzu.
Na'am.
Wannan dai shi ne.
Menene wani abu da ka samu kamar za a ce na kyauta a dalilin yabo wanda ba za ka manta da shi ba?
To abubuwan da na samu a dalilin yabo gaskiya suna da yawa.
An samu alkhairai da yawa. Amma ka ce abin da ba zan manta da shi ba. Ta ka san wani zubin kyauta ba wai yawanta ne ke sa ba ka manta da ita ba. Ko?
Jin daɗin yadda aka yi ma ita.
Yauwa, jin daɗin ta sanda kake buƙatar abu kuma dai wani abu dai da ga nan dai. To a cikin gaskiya kyautukan da ba zan manta da su a cikin wannan lamari, akwai kyautar da shi Sharif Al'alawi ɗin ya yi min a wannan shekarar nawa. Shekara ta 14 zuwa 15. Na ji ya cire babbar rigarsa.
Na'am.
Kayansa wanda ba sai na faɗa ba kowa ya san shi yadda Allah ya ba shi wadata. Kayansa set ya cire babbar rigarsa ya yafa mun.
Allahu Akbar.
Sannan ya cire zobensa ya sa mun. Sannan ya ɗauko dala 100 ta wannan lokacin. Dala 100 ya liƙa mun. Kaga gaskiya wannan ban manta da shi ba. Wanda kusan babbar rigar ma Allah ya jiƙan mahaifina da na zo na ga ta yawa.
Amin.
Tunda babba ce kuma mai tsada gezina ce da ɗinki irin na ba sai na faɗa babban ɗinki. Sai na ba mahaifina babbar rigar.
Allah sarki.
Zoben kuma da na sa kwana biyu na samu wani abokina Saifullahi Yawali. Shi ma shine yaro na na farko a harkar yabon Annabi. Shi ne yake min amshi. Kwararo kwararo, saƙo saƙo, sai na bashi wannan zoben. Wannan kuma dalar na bayar aka canjo a wannan lokaci. Aka zo kuma aka ɗan yi amfani na babbawa mutane da ƴan uwa da iyaye da kowa. Daga sannan kuma an samu alkhairai da yawa wasu ma ba a nan garin ba. Eh, shi ne.
Wane irin tasiri kake ganin a ƙasidu da kake yi sun samar a cikin al'umma? Wane irin tasiri kake ganin ƙasidun sun yi?
Eh, ƙasidu sun ba da tasiri tunda yanzu ka ko yanzu ka ga matasan nan guda biyu da nake tare da su, Ahmad Shehu da Abdurrahman Yusuf, wanda shine shugaban da'ira ta wannan kuma Ahmad shine mataimakinsa.
Na'am.
To kaga ai matasa ne. To ta dalilin yabon kaga yanzu an jawo su cikin soyayyar Manzon Allah. Ana fita da su majalisi, su suke tsara ma yadda za a fita majalisin. In an yi gayyata suna ba da lokacinsu da dukiyarsu ana hidimar Manzon Allah, wanda yabon ya jawo mu gada musu soyayyar Annabi da ganin girman Annabi.
Gaskiya.
Wanda yanzu kusan a unguwar tamu duk matasan unguwar kusan yanzu da Allah ya mallaka musu, wanda saɓanin da ba haka ba ne.
Gaskiya ne.
Suna bi na, suna shiga lamarina.
Eh.
Kuma ni ma ina jin daɗin haka, ka jawo matasa ba akan lamarin neman kuɗi ba ko harkar duniya ko dai wani abu, a'a cikin lamarin Annabi. Wanda kuma shi lamarin Annabi shine da shine za a ɗauka duniya da lahira har gaban Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan alfahari wannan su ma iyayen na unguwar tamu suna alfahari da wannan abun na za yaransu a cikin hidimar soyayyar Annabi.
Gaskiya ne.
Ina tare da su, wasu ma a ciki na ji za su makaranta, wasu ma na mai da su, wasu kuma da kaina ma in hali ina koya musu karatun ma. To shine dai wannan kaga an samu nasara yanzu a unguwar gaba duk matasan unguwar wannan yara suke 'yan shekara 18, 20, 20 zuwa 25. Duk kusan Allah yanzu ya mallaka mun su, suna bi na suna shiga lamarina dan ka yau a kwana sati ɗaya kenan mun kiwon takuta.
Na'am.
Eh, da kaga bidiyon namu yadda muka fita abin gwanin sha'awa. An yi anko mun fitar da kayan sauti da mota da komai.
Alhamdulillah.
Mun je mun kiwo mun dawo saboda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine daɗi na, na zakarar da matasa a cikin yabon Manzon Allah da ƙaunar Annabi.
Gaskiya ne an samu an samu tasirantuwa mai kyau ƙwarai da gaske.
To kaga wannan ai shi abu ne yau an samu tasirantuwa da kuma wani abin duniya ka kasa a cikin lamarin Annabi kuma ka ƙara nuna musu lamarin Annabi nan shine fa sama da komai.
Eh.
Ni kullum haka nake nuna musu.
Gaskiya ne.
Duk wani abu da za su sa a gaba ba lamarin Annabi ba wasan kwaikwayo ne kuma zai ƙare zai wuce, amma wannan shine za mu samu har gaban Allah har zuwa mu sadu da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan shine ina jin daɗi da alfahari da haka.
Gaskiya ne. To idan muka koma cikin dai ƙasidu, wane irin jigo ka fi ɗauka a cikin ƙasidunka?
Na'am.
Misali, za ka samu wani ya fi ba da ƙarfi a cikin ko yaba haƙurin shugaba ko jarumtarsa ko irin kyautarsa.
Na'am.
Wani kuma za ka ga yana ƙasidu na ahlul baitin Annabi da sahabbansa da sauran bayin Allah ma dai.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wani za ka ga kuma gaba ɗaya wani ya haɗe ɗin duka.
Na'am.
Amma wani kuma za ka samu ƙila ya fi ba da ƙarfi a ɓangare ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan da na faɗa. Ya daga gare ka?
To a gaskiya ni tunda na ce maka ni ɗalibin ilimi ne, kuma ina bibiyan malamai da sha'irai mawaƙan da na san sun fi ni nesa ba kusa ba, ina bibiyar su da malamai.
Wane mutum.
To idan kana jin lafazina a cikin waƙoƙi, gaskiya shukuran la fakara za ka ji gaskiya dai ba harigido a ciki. Irin yadda dai kaga yanzu ana cikin wani zamani mawaƙan muna da yawa.
Kuma yawanci ba ilimi ne da mu ba, kuma mun yi abin ma ba mu kaiwa a duba mana, ko ya zama malamin kansa.
Gaskiya ne. Ba a samu ma gyara.
Wani ma an ka gyara masa sai ku samu matsala.
Sai ka zama maƙiyinsa.
Dan na samu wannan matsala ko mawaƙi ɗan uwana mai gyara muka samu matsala da shi. To gaskiya sakamakon bibiyan malamai da sha'iran, sai ma zan da su Kabiru Maulana, su Malam Bashir Ɗandago, su Malam Ahmad Lawan Sharif, su Malam Ali Bashir Hausa, su Malam Bafaja Marmara, su Malam Bashir Ɗan Musa. Wannan duk mawaƙa ne, su Malam Sabo Waziri Muntari Magashi. Duk mawaƙa ne wanda aka duniya ta san su kuma sun yi fice wajen shirya waƙa da iya tsara ta.
San su sosai ƙwarai da gaske.
To gaskiya a lokacin wannan gaskiya an samu haske dan kaga bayan waƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama ina da waƙar sahabbai, ina da waƙar Ahlul Bait, dama wannan na fi an fi sani na ma a ciki.
Na'am. Na'am.
Ina da waƙoƙin Sayyida Fatima ba ɗaya ba ba biyu ba. Ina da na Sayyidi Hassan da Hussein, ina da na Imam Ali, ina da ta sahabban gaba ɗaya.
Na'am. Na'am.
Sunanta ma sahabbai, ita ma mutane suna jin daɗin ta.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ina ta bayan Allah, ina ta Maulana Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, Shehu Ali Harazimi, Shehu Musa Gwale, duk ina da waƙoƙin su dai haka bayan Allah su ma duk tabarrukan.
An taɓo dai kowane ɓangaren dai.
Yau kowane ɓangare ga gaskiya layi layi ga su nan ka tattara duk ina da su.
An taɓo kowane ɓangaren dai. Eh.
To dama na annabi su ne suka fi yawa, ga su nan su ne da yawa ga su nan.
Gaskiya to ai shine matakin farko.
Kullum a cikin su ake dama.
Shi ne a sama dama.
Yauwa akramakallah. Yauwa to wannan shi ne.
Allah ya saka da alkhairi.
Eh.
Sai dai Malam Umar, duk abin da ɗan adam yake yi a rayuwarsa, za ka samu akwai abin da ake son a cimmawa.
Na'am. Na'am.
Me kake so ka cimmawa a dalilin ita wannan harka ta yabo? Me fatan ka?
Eh, fata na abin da nake so in cimma guda ɗaya ne zuwa biyu.
Na'am.
Na farko kamar yadda na faɗa maka yadda na ga na jawo matasan nan. Ya zamana ta dalilina ta hanya ta sai akwai wasu dubunnan mutane wanda ko ina raye ko bana raye suna ci gaba da gudanar da wannan yabo na annabi. Ka gane? Wannan shine babban burina. Ta baitin fadar bege Allah ya ji kansa yake cewa ko da rai ko ma ba mai iya ture mu.
Ba mai iya ture mu.
To ina son neman Allah ya yi min haka wanda shi ma mun yi sha majalisi da shi kafin a san shi.
Na'am.
Fadar bege ya shigo nan mun yi majalisi da shi, ka san ɗan Wudil ne.
Eh.
Shi ma mun yi majalisai da shi kafin Allah ya ɗaga shi Malam Hafiz Abdallah.
Eh. Allahu akbar. Eh.
Yauwa shi ma ina zuwa musamman ma duk wata ma ina zuwa makarantar su.
Ana Allah sarki.
Adam mai agogo ta nan Sharaɗa, Malam Hafiz Abdallah shi ma amina ne sosai.
Eh. Na'am.
Ina zuwa makarantarsa duk wata muna yin zaman rasa.
Eh.
Da Murja matarsa take kasida nan da shi kai da shi Malam Hafiz Abdallah duk sati.
Ta wannan. Eh.
Za a makarantar Islamiyyar su.
Allahu akbar.
Shi ma mutumina ne sosai. Shi ma ya taimaka min sosai gaskiya.
Allahu akbar.
Eh to shi ne abubuwan ne da yawa masu da an manta da wasu abubuwan.
Lallai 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 an sha gwagwarmaya.
Eh to wannan shine babban buri na ya zamana kaga shi na ci ga ƙungiya take ƙarƙashi na Shu'ara'un Nabi.
Lallai an sha gwagwarmaya. Na'am.
Wannan ni ne shugabanta, daga baya ma na sauka da kaina na ba wani yake ci gaba da abunta.
Ya ci gaba da wannan ɗinta?
Ni dai fata na a ce ana yi ɗin. Ka gane?
Gaskiya ne.
To kaga yau ba lallai sai ni ba.
Ba lallai sai kai ka zama kai ne jagoranta ba.
Kamar yadda yanzu Allah ya sa na ja matasan nan.
Eh.
Ya zamana ko na tafi ko wani dalili Allah ya sa na bar ƙasa ko na bar duniya ma gaba ɗaya za a zo a kunna waƙa ta aji suna yi ko za su yi a ce wannan waƙar wane ce.
Gaskiya ne. Eh.
Kaga ai da daɗi an yi nasara.
Gaskiya ne. An yi nasara. Ai ka kafa alkhairi ba sai ka zama kai ke jagorantarsa ba.
Yau ka kafa alkhairi yauwa kuma babban alkhairi ma na soyayya annabi da yaban annabi. Kaga ai ba abin da ya fi wannan duniya da lahira.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
To wannan dai shine fatan mu gaskiya.
Kamar su waɗannan matasa waɗanda ake musamman faɗi tashi da su da sabon harkokin majalisai da sauransu.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar su waye waɗanda za a iya kawo mun sunayensu?
Wanda ake yaban da su?
Waɗanda za a ɗauki musamman waɗanda aka ɗan fi yawan faɗi tashin da su.
Eh to yanzu ga guda biyu na ina tare da su. Na ce ma shine shugaban ni shi ni ne shehin da'ira gaba ɗaya.
Yawwa. Eh, na bani tunda kai ne mu'assasi.
Da'iratin yauwa da'iratin mai darajoji.
Na'am.
Media Team Hausawa.
Na'am.
To akwai shugaban da'ira shine Malam Abdulrahman Yusuf wanda aka fi sani da Mali.
Na'am.
Akwai Malam Ahmad Shehu gashi nan shi ma muna tare da shi.
Na'am. Na'am.
Wannan su ne shugabannin, sannan kuma akwai Sadiq Adam shine treasurer wanda yake ajiye mana kuɗi.
Na'am. Na'am.
Akwai Sadiq Ahmad Yale, akwai Nazifi Bala Dandan,
Na'am.
akwai Yusuf Dadi, akwai Bashir Salisu Mikes, akwai Abubakar Nazifi
Na'am.
shi ma muna tare da shi. Sannan akwai suna nan dai da yawa dai wanda gaskiya muke tare da su dirin duwala.
Eh, to alhamdulillah, dama dai waɗanda na san wanda da an ƙwaƙwalwa za ta saurin kawo su dama.
Yauwa yau wannan su ne dirin duwala ana tare. Yauwa za ta kasa da yawa suna nan a unguwar tamu gaskiya.
To alhamdulillahi.
Eh.
Sai dai Malam Umar, lallai na san an sha gwagwarmaya a cikin wannan harka ta yabo.
Na'am. Na'am.
Kuma lallai a duk abubuwan da na tambaya da amsoshi da na samu, lallai na fuskanci an samu natija sosai a wannan harka ta yabo.
Na'am. Na'am. Bari.
Alhamdulillah, sai dai Malam Umar, duba da ƙurewar lokaci, wane saƙo kake da shi?
Na'am. Na'am.
Zuwa ga masoya Annabi baki ɗaya.
To saƙon da nake da shi zuwa ga masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya da mawaƙa kuma 'yan uwana.
Yawwa.
Shi saƙon masoya Annabi ya haɗa da wanda mawaƙan da wanda ba mawaƙan ba. To shi saƙona shine
Kenan na mawaƙa daban kuma. Na'am.
mu dinga yi wa dinga kama lamarin Annabi da gaske.
Na'am.
Da duk wanda suke mawaƙan da ba mawaƙan ba, duk masoya Annabi, saƙona mu so Annabi so na gaskiya. Mu riƙe Annabi da gaske, mu cire wasa, mu sa ikhlasi. To Allah zai taimake mu, duk abin da aka yi shi da ikhlasi za a samu natija. Za a samu natijarsa, shine fa'idarsa. To wannan shine saƙona, mu riƙe Annabi da gaske kuma soyayya ba ta baki ba.
Gaskiya.
Yadda tafi yawa yanzu. Ana son Annabi, ana son Annabi, amma ba a iya koyi da Annabi. To mu riƙa kwaikwaita halayen manzo Allah. Musamman mawaƙa ma. Za ga mawaƙi na ta yabon Annabi, ka san ya zamani da Annabi. Amma kuma sai ka ga kuma abin ba a cewa komai. Amma mu riƙa kwaikwaita halayen manzo Allah, musamman haƙurin Annabi, kawaicinsa, juriyarsa, kyautarsa, jin ƙansa, tausayinsa da mu'amalarsa.
Gaskiya ne.
To mu riƙa ɗaukan wannan muna ɗan muka kwaikwaita ko ya ba ya ta faɗa ba, za ka ga mawaƙi na faɗa annabi inda ka san a zamanin Annabi aka yi shi. Kai ka sani a karama kallon tunda kai ma ɗan uwa ne ko ba ka ba.
Wanda haka yake, wane mutum, wanda haka yake.
Amma kuma sai ka kuma ba kyakkyawan wani kai sabga da shi ba ka so kamar ƙara sabga. Ba ka so ƙara sabga da shi.
Aiki daban faɗi daban.
Yawwa. To gaskiya sai an haɗa, sai soyayya ta haɗu da aiki.
Gaskiya ne.
Dama farko shine soyayya.
Gaskiya ne. Haƙiƙa.
Ta samu?
To haƙiƙar kuma aiki.
To sai aiki sai ya biyo baya.
Gaskiya ne. Ce gaskiya ne.
Yawwa. An fara samun soyayya. To dama ita soyayya ma in ta kai wani guri ma aikin zai samu gaskiya. To soyayya ta mu ce dai muna son Allah ya ƙara mana ita da yawa.
Gaskiya ne.
Allah ya sa mu so Annabi da gaske. Wannan shine saƙo na, mu so manzo Allah da gaske.
Gaskiya ne.
Mu so shi da gaske, mu so shi da gaske. Mu mai hidima, mu mai salati da yawa. Ba dan neman duniya ba.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Shi ne.
Masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai, wanda muka kasance da Saidi Malam Umar a wannan fada tamu a yau. Na tabbata an samu gamsuwa, musamman yadda aka ji tarihi yadda aka gudanar da ita wannan harka ta yabo na shugaba alaihi salatu wassalam.
Na'am.
Duba da ƙurewar lokaci, a nan za mu ja labulen wannan shiri namu, sai kuma wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku gan mu tare da wani baƙon sha'irin a wannan fada tamu mai albarka. Saidi Malam Umar, muna godiya da lokaci da aka ba mu, da fatan kuma za a koma gida lafiya.
Na'am, sai Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Insha Allah, insha Allah.
Sai a yi bankwana da masu kallo da sauraro.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa da masoya, ni ne naku Malam Umar Salisu mai darajoji. Saboda haka wanda suka ɗau nauyi Allah ya saka musu alkhairi da wannan tashoshi guda biyu. Allah ya saka musu da alkhairi. Da Alhaji Hashim wanda shi ne ya yi salata ma zuwa wannan gurin. Alhaji Hashim Halal da mai citta, Allah ya saka mai da alkhairi, Allah ya ƙara buɗa masa. Da dukkan ‘yan uwa gaba ɗaya da muke tare da su wanda suke saurare da kuma wanda suka san zuwan namu, Allah ya saka musu alkhairi gaba ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo gare ku kamar yadda kuka gan shi, a Saidi Al-Amin a Muktar shi ne wanda ya tsaya mana gaban kyamara, Saidi Adam Ambasada shi ne wanda ya shirya kuma ya ba da umarnin wannan shiri kamar yadda kuka gan shi. Malam Abba Kabuga shi ne injiniya da yake kula mana da ɓangaren haske. A da dukkan 'yan rakiya da suka rako Saidi Malam Umar mai darajoji, ni da na gabatar Nasir Matazu nake cewa sai wani makon in Allah ya kai mu, mu kasance lafiya.